بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir. A yau Juma'a muna a 20 daidai ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 2, 2022 miladiya. Idan ba mance ba, muna cikin karatun da yake magana, darasin da yake magana a cikin sha'anin ƙaryata ƙaddara, wato ƙaryata ƙaddara, abin da ya shafi mutum ya ƙaryata abin da ya shafi sha'anin ƙaddararsa. Idan wani abu na ƙaddara na sharri ya same shi, sai ya yi ta kwarara, to ya ƙi dogara ya dangana ga Allah. Idan wani abu ya same shi na alkhairi, sai ya dinga ɗauka ma wayansa ne ya bashi da dabararsa. To muna cikin wannan darasi wanda a wancan lokaci mun yi karatu inda muka tsaya a gabar da malam ya kawo mana ayar Allah da yake cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum, hakika Allah madaukakin sarki shine ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Nan gurin malamai sun yi bayani kamar yadda malai kawo yake cewa qala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa fiha wajhani, a cikin wannan aya akwai fuskoki guda biyu. A cikinta akwai wato fuskokin da za a fahimci ma'anoni guda biyu. An takuna bi ma'anar masdar fa yakuna al-ma'ana. Idan ta zama masdari, ma'ana guda ɗaya abin da ya shafi ɗaya, to ma'anar ta zama wallahu khalaqakum wa amalakum, Allah shine ya halicce ku da aikinku, ma'ana ya halicce ku da aikinku. Wasani, ma'ana ta biyu, an takuna bi ma'anar ladhi fa yakunu al-ma'ana, ma'anar an takuna bi ma'ana wa ma'anar ta kasance alladhi wannan fa yakunu al-ma'ana, sai ma'anar ta kasance wallahu khalaqakum wa khalaqa alladhi ta'malunahu bi aydikum min al-asnam. Wallahu khalaqakum, Allah ne ya halicce ku, wa khalaqa alladhi ta'maluna bi yadikum bi aydikum, kuma ya halicci abin da kuke aikatawa da hannunku, min al-asnami, na daga wato bautar gumaka. Kaga fuskar farko, Allah ne ya halicce ku ta wato ku yi aiki, ya halicce ku kuma ku yi aikin wato ayyuka na alkhairi. Fuska ta biyu kuma ya halicce ku, amma kuma sai kuke wato ainihin aikata sassaka gumaka da hannunku. Ma'ana dama ya halicci wannan abun tun can za a wato ainihin kage shi, tun can za a kirkira cewar za ka aikata abu da kanka. Misalin da malamai suke kawowa shine kamar yanzu mutum sai ya ɗau hannunsa ya sharara ɗan uwan samari, sai ya ce wallahu khalaqakum wa ta'malu, Allah ne ya halicce ku da abin da kuka aikata, sai ya ce Allah ne. To shine ma'anar wannan ta biyun, ba zai yi ka aikata mummunan abu ba kuma ka ce Allah ne ya halicci wannan mummunan abu. A'a, a ma'anar gurin malaman tauhidi kuma dama Allah ya kaddara cewar hakan za ta faru, amma kai kuma sai ka ɗau hannunka sai ka sharara wa mutum mari. Kaga ba za ka ce wai ka fake da cewar Allah dama can ya kaddara za ka zabga masa mari ba. To sai malamai suka ce to a nan gurin abun dubawa shine a cikin wannan aya ma'anarta kawai da za a ɗauka ta zahiri cewar idan ka aikata aikin alkhairi to eh wallahu kalaka kuma ma ta'malun, Allah ne ya halice ku da abin da kuke aikatawa. In ka aikata aikin sharri kuma to sai a takaita ma'anar wato abin da ka aikata na sharri zuwa kanka kadai, ba za ka jingina ya koma zuwa ga Allah ba. Domin kamar addu'ar ma'aikin Allah da yake cewa wal khairu kulluhu bi yadai wa sharru laysa ilai, yake cewa dukkanin wani alkhairi na ga ikon Allah, haka na dukkanin wani sharri baya ga Allah, ba a jingina shi ga Allah.
Sannan kuma kagan ka koma wata ayar da Allah yake cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba da bala'i, to abin da hannayenku ne suke tsawarwatawa ya ja muku. Kaga wannan ma'anar ta biyu ta daɗa fitowa cewar idan ka aikata mummunan abu to kar ka fake da ayar nan. To amma wasu sukan fake da wannan ma'anar, sai su ce duk abin da ya faru da su ai Allah ne. Ma'ana lokacin da abun alkhairi ya same su sai su manta Allah ne, amma in na sharri ne sai su kaga ma Allah. Yanzu sai ka je ka kwanta a titi, mota ta buge ka ce Allah ne ya kaddara haka, sai dai baka da kai ko mahaukaci ba zai haka ba. To abu na biyu kuma a cikin wannan ma'anar sai ka kalli cewar yanzu sai ka zauna da yunwa, baka ci ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka ce Allah ne kaddara haka. Ai an yi an ce ka ci ka sha, amma sai ka ƙi. Allah ne zai ɗiba ya zuba a cikinka, ko kawai ji za ka yi abincin ya shiga cikinka, ai sai ka ci. To sai ka kalli wannan ma'anar ta biyu haka ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa na alkhairi. Malam yake cewa wa fi hadhihi al-ayat, a cikin wannan aya dalilun ala anna af'alil ibadi makhluqatun, cewar haƙiƙa ayyukan bayi wato da suke aikatawa makhluqatun, halittar su akai, ababen halitta ne. To kaga ka ɗauki duka ma'anar halittar su akai da kaddarawa, idan kai din zaka yi, amma idan ko da an kaddarta ma cewar zaka yi, idan ka shiryu ka bi tafarkin da Allah yake so, to zaka tsira daga wannan abin da ka aikata na sharri, idan kana neman tsarin Ubangiji da wannan abu na sharri. Wallahu a'lam. Ma ne ce to a nan gurin kawai sai dai a ce Allah shi ya bar ma kan sani, saboda sha'anin abu yake, sha'ani ne na Ubangiji gurin malaman tauhidi. Shi yasa a kowane guri akwai ɗan janibin. Yanzu a wannan janibi malaman tauhidi su suke da hura hanci, su suke da magana a nan, ma'ana su za su yi maganganu yadda suka ga dama. Eh, amma malaman fiƙihu sai su ja baki su yi gum. Haka malaman hadisi da malaman tafsiri iyaka nasu fassara, ƙarshe su ce wallahu a'lam. Amma malaman tauhidi su suke da ikon yin bayani. In ka koma ta gefe kuma sai masu ilimin mandiki. Duk da ilimin ɗan mandiki malamai suna cewa haramun ne, shine abin da ake shiga da abin da yake wayaka, da kuma su da 'yan ilmul kalam da 'yan ilimin falsafa duk sukan ɗan shiga, sukan ɗan ce wasu abubuwan a wannan gaɓoɓi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah madaukakin sarki yake cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin ya sanar da wato ita rai fajircinta da kuma wato ainihin abin da yake na shiryarta, da fajircinsa na shi rai da kuma wato ainihin shiryarsa na shi rai. Idan mutum ya gan shi duk abin da yake, to Allah ya riga ya kaddara hakan ce za ta faru da shi. To shine fa alhamaha fujuraha, Allah ya kimsa wa rai fajircinta da wa taqwa da kuma wato ainihin shiryarsa, shi abin da yake na rai. Suratul Shamsi aya ta 8. Amma yake cewa ilhamu, abin da ake nufi ilhamu fa alhamaha shine iqa'u shay'un fi nafsi, shine shigar wani abu cikin rai, afkawarsa cikin rai, mai daɗi ne ko mara daɗi, mummuna ne ko mai kyau ne. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair Allah ya kara masa yarda yake cewa alzamaha fujuraha, wato allazumta mata fajircinta, wa taqwaha da kuma wato ainihin shiryarta, ita rai kenan. Wa qala Ibnu Zayyad, Ibnu Zayyad Allah ya kara masa yarda yake cewa ja'ala zalika fiha bi tawfiqihi iyyahu littaqwa, yake cewa ja'ala zalika fiha, an sanya hakan ne a cikin ta bi tawfiqihi da datarwarsa, iyyaha littaqwa, domin sha'anin taqwa, wa khidlanihi iyyaha lil fujur, da kuma tabewarta ga wanda ya bi san zuciya da fajirci. Anan ma malai ce wallahu a'lam, Allah shi ya bar ma kansa sani.
Wa fil hadisi, a cikin wato hadisi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu kala, da gare shi yake cewa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki, manna ala qaumin, yayi wa mutane wato ainihin ni'ima, fa alhamahumul khaira, sai ya kimsa musu alkhairi, fa adkalahum fi rahmatihi, sai ya shigar da su cikin rahmarsa. Wabtala qauman fa kazalahum, Allah madaukakin sarki ya jarrabu mutane, fa kazalahum, sai ya tabar da su. Wa zammahum ala fa'alihim, ya zarge su a bisa ayyukansu. Wa lam yastati'u ghayra mabtalahum, wa lam yastati'u, ba su da iko, ghayra mabtalahum, akan abin da wato ainihin ya jarrabe su da shi. Fa azabahum, sai Allah madaukakin sarki ya azabtar da su. Wa huwa adlu, wannan adalci ne na Allah. Ma'ana mutane ne yanzu sai Allah ya shiryar da su baki ɗaya, da Allah ya shiryar da su baki ɗaya suka shiryu, sai Allah ya shigar da su rahamarsa. Kaga wannan haka Allah ya so. Idan kuma Allah ya kimsa musu fajirci, suka lalace, suka tambaze, suka zama mutanen kawai, to duk lokacin da Allah ya azabtar da su, adalcin Allah ne, adalcinsa ne. Shi sa Annabi Isa a cikin abin da ya zo cikin Alkur'ani, ranar alkiyama zai ce wa Allah ga mutanen da suka yi wato ainihin kafirci, suka haɗa wani da Allah, Allah zai ce kai ka ce su bauta ma, kai da mahaifiyarka su riƙe ku abin bauta. Sai Annabi Isa ya ce a'a, in ni na faɗa kai ka sani ya Allah, ka san abin da yake raina, ni ko ban san abin da yake ranka ba. Har izuwa inda zai ce to idan kai musu gafara, Allah Ubangiji kai mai girma ne mai jin kai, idan kuma ka azabtar da su, idan ka azabtar da su, kai mai rahama ne mai jin kai, mabuwayi ne gabar duk abin da ka aikata, babu wani wanda ya isa ya tambaye ka dan me. Idan kuma kai musu rahama, kai musu jin kai, kai mai gafara ne mai jin kai dama. To kaga a nan gurin duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya azabtar da wasu bayinsa, wannan adalci ne. Sai malam ya kawo aya yake cewa la yus'alu amman yaf'alu wa hum yus'alu. La yus'alu amman yaf'alu, ba a tambayar Allah me yasa ka aikata kaza, wa hum yus'alun, amma ni da kai za a tambaye mu. Akwai tambayar kabari, za a tambaye mu. Eh, to wannan kenan. Ba a tambayar Allah me yasa yayi abu, amma mu kuma ana tambayar mu me yasa muka aikata kaza da kaza. Wani Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, daga Mu'adh dan Jabal Allah ya kara masa yarda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce ma ba'asallahu nabiyyan qattin wa fi ummatihi qadariyatun wa murji'atun. Ma'aikin Allah yake cewa ma ba'asallahu nabiyyan, Allah madaukakin sarki baya turo wani annabi sai ko wa fi ummatihi, a cikin al'ummarsa, qadariyatun, akwai masu ƙaryata kaddara, cewar su ba su yadda akwai wata kaddara ba. Eh, sai kowane annabi Allah ya turo shi a cikin mutanensa akwai wanda za su ce su ba su yadda da wata kaddara ba, ƙarya ne, kaddara ƙarya ce, haka za su ce. To kaga waɗannan mutanen, wa murji'atun, da kuma mutanen da za su ce su babu wani hukunci idan mutum yayi sabo baya kafircewa da sabo komai girman sabon, ba kuma a azabtar da shi komai girman sabon. Sannan kuma komai girman kafircin mutum idan yayi wani abu baya samun tagomashi. Sun ce duk wani abu ana bar shi ne zuwa ga ranar alkiyama, imani bai da duwa bai raguwa. Su ne waɗanda suka biyo bayan su, shine wannan firka na wato murji'a, wata shi ma ƙungiya ce murji'a, su ma ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin da aka yi a baya lokacin su murji'a, mu'tazila, rafida da shi'a da ash'ariya da kuma salafiya da sauran abubuwan da suka yi tasiri a wannan lokacin, da kuma kawarij. Musamman su kawarij sun fi kowa iskanci ma a cikin wato ainihin waɗanda suke daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka kauce wa Allah subhanahu wata'ala. Su kawarij su sun ce la hukumu illa lillah, babu wani hukunci sai ko na Allah.
Mutum ya yi laifi a hukunta shi, sun ce wannan a idan aka yi wannan, an wani aka yi laifi aka hukunta shi, an yi kafirci. Sun ce babu wani shugabanci sai ko shugabancin musulunci. Sun ce su ba za su yadda kafiri ya shugabance su ba. To su ne kawari su kuma daga cikin waɗannan. To su kuma a wannan murji'a ɗin su ne wasu wato ainihin su ma ƙungiya daga cikin ƙungiyar da suka tafi akan cewar mutum yana baya kafircewa da duk girman aikata zunubin ne baya kafircewa. Duk saban da mutum zai, sun ce ba zai kafirce ba, wanda kuma ba haka ba ne. Akwai aikin da mutum ya yana kafircewa. Akwai kuma aikin da in mutum ya komai kafircinsa shi ma yana samun tagomashi a duniya. Allah ka rufa mana asiri. To manzo Allah yake cewa sai ko a cikin kowane annabi an aiko shi a cikin mutanensa akwai masu ƙaryata ƙaddara da kuma waɗanda suke wato ainihin murji'a, su ne masu wato ƙin yadda da hukunci. Inna Allah, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, la'anar ƙadariyyati, ya la'anci ƙadariya, su ne waɗanda suke ƙaryata ƙaddara. Wal murji'ati, da kuma wato ainihin ƙungiyar murji'a waɗanda suke canza sha'anin wato ainihin hukunci da kuma ƙin yadda da cewar hukunci a imani na daɗuwa yana raguwa. Ala lisani 70 nabiyyan, a bisa harshen annabawa guda 70, Allah duk ya tsine musu. Eh, wannan qadariya da murji'a din, Allah ka tsare mu. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yarda tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, alqadariyatu majusu hadhihi al-umma, ma'ana alqadariyya masu ƙaryata kaddara su ne waɗanda suke majusu hadhihi al-umma, majusawan wannan al'umma, ma'ana masu wato kin yadda da duk abin da zai wanzu zuwa ga sha'anin cewar akwai kaddara mai kyau, akwai kaddara mara kyau. Kuma ko majus su ne waɗanda suke masu bautar wuta. Wani ibn Umar radiyallahu anhuma, daga dan Umar Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, li kulli ummatin majusun wa majusu hadhihi al-ummati alladhina yad'amuna anna la qadara wa anna al-amra ankum. Li kulli ummatin majus, daga cikin kowace al'umma akwai majusawa. Wa majusu hadhihi al-ummati, majusawan wannan al'umma, alladhina yaz'amuna anna la qadara, su ne waɗanda suke kudurcewa babu kaddara, suke rai cewar babu wata abu wai kaddara. Eh, wa anna al-amra bil amr, kowane al'amari da ka gan shi kawai yana tafa ne sasakai, nature ne. Su ne yan nature waɗanda suke cewa da abin da ka gani in from the nature ne. Allah ma nature ne, halittar kama nature ce, duniya ma nature ne. Su sun ce komai anyhow nature ne. Kaga wannan ƙarya ne, ƙaryar banza ce da ta wofi, babu wani zancen nature. Sai ce duk abin da ka gani nature ne, da su da 'yan falsafa. To duk nature nature ƙarya ne, ba wata nature da za a ce wai kaga abu wai ya faru wai nature ne, ƙarya ne, wai yanayi. A'a, ƙaddara ce ta Allah subhanahu wataala ya ƙaddarta haka, wannan abun zai faru. Shi yasa kowa ya kwantar da hankalinsa, kada kowa ya damu da duk abin da zai same shi. Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara cewa duk abin da zai same ka, imma khairan fahamidallah wa shakarahu, wa imma sharran fahamidahu wa ghayyar amaluka min sharrin ila alkhair. Duk abin da ka gani na sharri ya same ka, to ka tuntuɓi kanka kuma ka canza aikin da kake munana zuwa ka koma zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi. Don haka sai mu kula. To su ne waɗannan 'yan neca ɗin. Ƙala yake cewa fa'iza laƙituhum, idan ka haɗu da su, fa akbarahum, ka ba su labari da cewa anni minhum bari'un, ni ba ni ba su, wa annahum bari'un minni, kuma su ma ba su ba ni, ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Ma'aikin Allah ya ce a gaya wa waɗannan mutane wanda ba su yadda da kaddara ba, mu ba su, ba su ba mu.
Mu ma kuma ba mu ba su, su ma ba mu ba mu, tunda tun sun yarda da kaddara abinda Allah subhanahu wataala ya kaddara. Asara ka zabga, ka yi haƙuri, ka dangana ga Allah. Alkhairi ne same ka, kada ka dinga hura hanci kana jin waiwayenka ne ko dabararka ko iyawarka ta samun ma. A'a, daga Allah madaukakin sarki ne ya baka. Haka in sharrin ne, ka yi dangana, ka gode wa Allah, ka ci gaba da zuba ido da tsammanin abin da zai biyo baya na alkhairi. Kuma wani sa'in mu ne muke gajen haƙuri. Babu abin da Allah zai hana mu, sai ko idan abin da ya tashi biyo bayan wannan abin da ya same mu na sharri, sai kaga alkhairin sai ya ninka wannan sharrin ninkin baninki, saboda ni'imar Allah da jin kansa. Idan sata aka yi ba, idan ka dangana ga Allah, ka ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ga abin da zaka samu bayan an ma satan nan, sai ga sai ya ninka wanda aka satan ma. In gobara kai, idan abu kayar, duk abin da ya same ka na sharri, idan ka dangana ka fawwala wa Allah lamari, sai ka ga abin da zai biyo baya ya same ka na alkhairi sai ya fi na da yawa da kuma jin daɗinsa. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu dace. Ma'aikin Allah ya ce a gaya musu ba su ba mu, ba mu ba su. Wanda ka ma'aikin Allah ya ce a gaya masa ba shi ba su, kaga yana wuta, wuta ce makomarsa kowane ne, tunda manzo Allah ya ce a gaya masa ba shi ba shi. Sun makala, sannan yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke nan ga ikonsa, law anna li ahadihim mislu uhudin zahaban, da a ce duk kudinsa da duk tarin dukiyarsa yana da mislu uhudin, kwatankwacin dutsen Uhudu, zahaban, a ce wannan duk nasa ne na zinare da azurfa, fa an faka fi sabilillahi, ya ciyar da wannan abun saboda Allah, ma qubila, Allah ba zai karɓa ba, hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Allah ba zai karɓi wannan sadakar ba har sai yayi imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Kaga ba girman sha'anin sadaka. To a manzo Allah ya ce a gaya ma, idan ka kana wato ainihin ciyar da a kullum ko duk kyautar ka ɗaya, sadaka ka kana ba da girman kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, bare ma yanzu ba ma girman dutsen Uhud na zinare ba, cikin hannu ma rowar bayarwa muke. Sai ga mutum makon bayarwa yake, yana tsoron talauci, yana tsoron kar rasa. Ya za ka ji tsoro alhali ga wanda yake bayarwa baya bacci, baya mantuwa, yana sane da duk abin da ake, hayyun ne baya mutuwa. To manzan Allah ya ce idan da za su ciyar da dutsen Uhud waɗannan, duk abin da za ka ciyar idan baka yadda da kaddara ba, to Allah ba zai karɓi duk abin da za ka ciyar ɗin ba, sai dai ka je ka karata da ciyarwar, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi ciyarwar ba. Saboda me? Saboda baka yadda da kaddara ba, mai kyau ko mara kyau. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yarda da mu zuwa ga imani da kaddara, alkhairinta da sharrinta. Summa zakara hadisu Jibrilu, sannan ya ambaci hadisin mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo yake tambayan manzan Allah, menene musulunci, menene imani, menene kyautayi, menene alamun alkiyama. To a cikin sha'anin yake cewa wasu ila wasu alihi da tambayarsa, wasu alihin nabi sallallahu alaihi wasallama, da tambayarsa ga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kale ya ce mal imanu, menene imani ya rasulillahi, me imani? Yake tambayar ma'aikin Allah. Kala sai yake cewa an tu'mina billahi, kai imani da Allah, shine kai ban gaskiya ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah kai ban gaskiya gare su, wa kutubihi, da littattafan Allah kai ban gaskiya gare su, wa rusulihi, da manzannin Allah kai ban gaskiya gare su, wa tu'mina bil qadari, kai ban gaskiya da kaddara, khairaha ko khairuhu, alkhairinta, wa sharrihi, wa sharriha da wa sharrihi, da sharrin wannan kaddara. Duk abin da ya same ka na alkhairi kai ban gaskiya, duk abin da ya same ka na sharri kai ban gaskiya. Allah ne ka fawwala wa Allah lamuranka. To da muna yin wannan yanzu, da mun ji daɗin rayuwar nan, da mun ji daɗin duniyar nan, da mun zauna lafiya, da wani bai saci kayan wani ba, da wani bai zalunci wani ba, da wani bai cuci wani ba, da wani bai kwana da bakin ciki ba ko ya damu ransa akan abun da bai samu ba ko akan abun da ba shi da shi.
Idan ya imani da kaddarar cewar duk abin da Allah ya kadarta zai zo ya same shi, zai zo ya same shi har inda yake. Idan Allah ya kadarta abin nan ba za ka samu ba, ko ka je inda abin yake kayi duk abin da kai na mai yiwuwa, ka wahalar da kanka a banza, ba za ka samu ba, saboda ba a kadarta za ka samu ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka rufa mana asiri. Qauluhu, malam ya ce faɗin sa, an tu'mina billahi, kai ban gaskiya da Allah. Al-imanu billahi, imani da Allah, huwa tasdiqu, shine ban gaskiya, gasgatawa, bi annahu subhanahu wa ta'ala mawjudun mawsufun bi sifatil jalali wal kamali, cewa Allah madaukakin sarki mawjudun samar mene, mausufin abun siffantawa ne, bi sifatil jalali, da siffofi waɗanda suke na girma, wal kamali, da kuma cika. Ba a tauye Allah, duk siffofin Allah cikakku ne. Su ne su asami'u, su albasiru, su alhakamu, su al'adalu, duk siffofi ne na Allah. Kuma duk siffofinsa ne almutakallim, mai zance da dai sauransu. Munazzahun an sifatin naqasi, abin tsarkakewa ne daga dukkanin wato ainihin siffa wacce take tawaya ce. Duk siffar da ka san kai dan adamu an gaya maka ita ma tawaya ce a gare ka, to dama abin da ake siffanta Allah ba irin siffar ka bace. Irin siffofin Allah subhanahu wataala daban da mu halitta. Duk abin da malamai suka kawo sun yi maganganu a cikin abin da ya shafi siffofin Allah subhanahu wataala na kowane ɓangare. Idan ka ɗauki siffofin Allah ɓangaren salafiyawa za ka samu haka, idan ka ɗauki ɓangaren ash'ariyawa su ma za ka samu haka na abin da ya shafi siffofin Allah subhanahu wataala da bayani akan haka. Sannan kuma ma da yake cewa Allah madaukakin sarki abun tsarkakewa ne daga dukkanin wata siffa wacce take ta tawaya. Ba a jinginawa Allah siffa wacce take ta tawaya. Abun tsarkakewa ne. Wa annahu faradun samadun khaliqun jami'il makhluqati. Wa annahu faradun, shi shi kadai ne, samadun abun nufi da buƙata, khaliqun wato mahalicci, ko kuma khaliqu jami'il makhluqati, wanda ya halicci dukkanin halitta. Mutasarrifun fiha bima yasha'u, mai jujjuya wannan halittar da abin da ya so a cikinta. Yaf'alu fi mulkihi ma yuridu, yana aikata abin da ya so a cikin mulkinsa. Wal imanu bi malaikati, Allah madaukakin sarki duk abin da ya ga dama aikata yake a cikin mulkinsa, a cikin halittarsa. Kuma duk abin da kaga Allah ya aikata adalci, ba a tuhumar Allah. Kuma duk wani abu da kaga Allah madaukakin sarki yayi, sai dai idan kai ne baka fahimta ba, kwakwalwarka dusa ta toshe, shikenan. Amma idan baka gane ba, tambayi me Allah yake nufi nan gurin da aka yi magana. Amma duk abin da kaga Allah ya yi to akwai hikima, kai ne dai baka gane ba. Kuma dan baka gane ba za a ce ba a daidai ba. Wal imanu bil mala'ikati, da kuma imani da mala'iku, huwa tasdiqi bi ibadatihim lillahi, shine gasgatawa da bautar su ga Allah. Gasgata mala'iku bayin Allah ne, halittar Allah ne. Kada kai koyi da Yahudawa da suke cewa wai mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Kai, tanzihun an zalika, subhanallahi, uluwun an zalik. Allah madaukakin sarki ya fi can a ce Allah ya riƙi da. A Allah ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa ko siffofinsa ko sunayensa tsarkaka. Da wannan ne Yahudawa da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ya Allah zai riƙi ‘ya'ya? Kai ma da kake da ‘ya'ya kana buƙatar ‘ya'ya ne gurare uku. Ta fuskar farko, lokacin da kake da rai da lafiya suna ƙananu su zama sanyin idaniyarka. Na biyu, lokacin da suka girma wato kuma suke wato ainihin kamanyanta, suke taimaka maka cikin sha'anin rayuwa, su ji kanka. Lokacin da ka mutu kuma su yi maka addu'a, shikenan ba amfanin ɗa a gare mu. Amma kuma ina Allah yana mutuwa ne? Allah yana gajiyawa? Allah duk wannan ya kori gare shi.
Ba a jinginawa Allah irin waɗannan abubuwa. Bayin Allah ne su waɗanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani suna bauta masa, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ce a aikata, ba sa saba ma umarninsa. Duk abin da ya ce su aikata, aikatawa suke. Duk abin da ya umarce su. Su ne waɗannan mala'iku, wato bayin Allah. Malam yake cewa ya ci gaba da kawowa, bal ibadun mukramun, kai bal bari, ibadun bayi ne, mukramun masu girma, la yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatar da shi da wata magana, wa huwa bi amrihi ya'malun, suna yin aiki ne da abin da ya umarce su. Ya'lamu ma baina aydihim, ya san abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake baya gare su. Wala yashfa'una, ba su yin ceto, illa liman irtada, sai ko ga wanda Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, su masu gargaɗi ne ga barin saba ma Allah subhanahu wataala. Mala'iku kenan, fa'alun lima yurid, Allah a cikin mulkin sa mai aikata abin da ya so ne. To sai ya halicci mala'iku suka zama bayinsa wanda yake aikawa su yi zartar da dukkanin wasu abubuwa. Akwai mala'ikatul muqarrabun, mala'iku makusata, irin su mala'ika Jibrilu, irin su mala'ika Mika'ilu, irin su mala'ika Israfilu, irin su Azra'ilu. Wannan mala'iku ne makusanta. Mala'ikatul muqarrabuna ba. Kuma kowane abu da ka sani akwai mala'ikunsa. Akwai mala'ikun da suke kula da sha'anin ruwan sama, akwai mala'ikun da suke kula da sha'anin rayuwarmu. Kai yau da ba dan mala'ikun da suke gadinmu ba, da an ka kwanta bacci Allah ne kada ya san ƙwarin da za su shiga jikinka su cutar da kai, amma saboda kariyar Allah za ka kwanta ka tashi bakinka a buɗe, ba abin da zai shiga. Amma da za ka mace, kana macewa sai tsutsotsi su ta binka, ƙwari su ta binka. Kaga wata ni'ima da hikima ta Allah, akwai mala'iku da suke gadinka. Akwai mala'ikan da suke kula da iskan nan. Yau idan da za a tafi yajin aikin iska yau kaɗai, wallahi na minti 10 ko na minti 1 a samu kiftawa a ce duk duniya Allah ya tsayar da cewar mala'iku su tsayar da duk iskar duniya, ai da ba wanda zai rayu. Sannan akwai mala'ikun da suke kula da koguna, akwai mala'ikun da suke kula da shukoki, akwai mala'ikun da suke kula da rayuwarmu da mutuwarmu. Kai daidai da faɗi ma akwai mala'ikun da suke kula da maganganunmu. Idan kai magana ana rubuta duk abin da ka faɗa, ana nan ana saving ɗinsa, ranar alƙiyama idan aka zo za a fito da wannan littafin. Sannan kuma akwai mala'iku waɗanda suke kula da sha'anonin rayuwar ma gaba ɗaya. To wannan mala'iku kenan. Shi sa Allah ya ce bal ibadun mukramun, bari mala'iku bayin Allah ne masu girma, ba kamar yadda Yahudawa suke cewa mala'iku yayan Allah ba ne, ƙarya suke yi. Dama su Yahudawa sun saba ƙirƙirar ƙarya, buhutanun azimun, su dangana ga Allah ko su faɗa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To waɗannan kenan. Wal imanu bir rusuli, mala'iku, imani da manzanni, ban gaskiya da manzanni, huwa tasdiqu bi annahum sadiquna fi ma akbaru bihi anillahi ta'ala. Cewar huwa tasdiqu shine yin ban gaskiya, bi annahum sadiquna, da cewar su masu gaskiya ne, fi ma akbaru bihi, cikin abin da suka ba mu labari, anillahi ta'ala, daga Allah madaukakin sarki. Su ce Allah ya musu wahayi a bauta masa, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya, mu yi azumi, mu yi sallah, mu yi sadaka, mu sada zumunci, mu mutunta juna, mu girmama juna, mu girmama na sama da mu, mu tausaya ma na ƙasa da mu, mu taimaki masu rauni, mu cicciɓa waɗanda suke marayu, mu kula da sha'anoninsu, mu sadar da zumunci, mu yi sallah da salati ga sayyidina Rasulullahi. Wannan shine abin da annabawa suke zuwa mana da shi, saƙo daga gurin Allah subhanahu wata'ala da abin da yake kewaye haka. Sannan mala yake cewa wato cikin abin da ya zo daga Allah, ayyadahumullahu bil mu'jizati dallati ala sidqihim, sai Allah ayyadahumullah, Allah ya karfafe su Bil mu'jizati dallati ala sidqihim, da mu'jizozi waɗanda suke yin nuni akan gaskiyar abin da suka zo da shi. Ai an ga mu'jizozi, kowane annabi da irin mu'jizarsa. Lokacin idan muka ɗauki mu'jizar da babu kamarta, mu'jizar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wacce take shakundum, wacce ta fita kowane annabi, shine mu'jizar littafin Allah mai tsarki, littafin Allah mai girma, littafin Allah mai daɗi, Alƙur'ani. Mu'jiza ce ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda duk cikin mu'jizozin Allah ba a yi kamar Alƙur'ani ba, kuma ba za a yi ba. Shine littafin da Allah ya kiyaye shi daga barin yin ƙari ko rage. Shine littafin da Allah ya kiyaye shi daga barin ƙirƙirar ƙarya a jingina a ciki. Alƙur'ani kenan. To shine babban mu'jiza daga cikin mu'jizozin da Allah ya saukar ma annabawa. Daga ciki kuma akwai sauran mu'jizozi ga sayyidina Rasulullahi, shine kamar irin su Isra'i da Mi'raji. Sannan kuma bayan wannan akwai irin su mu'jizozi da suka kewayi a tsaga wata da manzon Allah ya ko iktarabatu sa'ati ko wan shaqqal qamar, kamar yadda Allah ya gaya mana alkiyama ta taho, ta zo tun da wata ya tsage. Lokacin kafirai ne suka sa manzon Allah a gaba, suka ce lalle lalle in shi annabi ne wai ya nuna musu aya. Aiko sai ga aya. Daga ciki suka ce wai wata ya tsage. Aiko sai ga wata ya tsage gida biyu, ya zo kuma ɗaya a dutsen Safa, ɗaya a dutsen Marwa. Allahu akbar! Wannan mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannun manzon Allah ya dinga bulbular da ruwa, ana alwala, aka sha aka koshi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan hannun manzon Allah idan ya ɗebi abu ibayar, ya ɗebi dabino ibaka sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa ƙarewa ba, sai dai kai ka lissafa, kana lissafawa ya ƙare, amma wannan abun yana. Manzon Allah ya yi magana da damu, manzon Allah ya yi magana da raƙumi, wannan duk mu'jiza ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizozinsa ba za su lissafu ba, sai dai kawai a faɗi abin da aka faɗa. Sannan ka koma Annabi Musa, shi ma yana da mu'jizarsa. An ba shi misali kamar sa hannu a hamata ya fito da shi hannunsa ya kama walƙiya. Sannan an ba shi wato mu'jizar sandansa ya ajiye ta ta zama muciziya. Sannan an ba shi mu'jizar ya zamanto kamar tsaga ruwa da ya yi, da dai sauran mu'jizozi. Idan ka ɗauko Annabi Isa, shi ma an ba shi mu'jiza. Mu'jizarsa shi ne shafa hannun kuturu ya warke da daidai, shafa idan makaho ya warke dawo daidai, ta shadda wanda ya mutu ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Wannan duk mu'jizar Annabi Isa ce, bayan mu'jizar littattafansu. Amma mu'jizar littattafansu su ta zama mu'jiza ce wacce bayan su an gayyara ta. Kafirai Yahudawan nan da su da Nasara sun ta zuba ƙarairayi cikin littattafan a Taura da Injila. Shi yasa Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo cikin littafinsa na waƙe ke cewa: min arshi rabbil alamin junuduhu ma fil wara mislu nabiyyi Muhammadu, qad fi tawratin ala'atu nabiyina, bal fi zaburi sifatu hadha al murshid, injilu Isa shahidun bi sifatihi. Yake cewa tun daga al'arshin Ubangiji har ka dangano zuwa ga ƙasa, ya ce bai ga misalin kwatankwacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine sayyidul kalkillah, shugaban halittar Ubangiji, shugaban halittun Ubangiji. Sannan a cikin Attaura akwai ambatan manzan Allah, a cikin Injila akwai ambatan ma'aikin Allah. To wannan mu'jizozi kenan. Akwai sauran mu'jizozi a baya kala daban-daban, wanda amma dai na manzan Allah sun fi yawa, sun fi kuma bayyana, sun fi kuma zama abu mai girma, domin wasu annabawan sai sun nema ma Allah yake musu, amma manzan Allah ba nema yake ba, Allah yake masa. Kamar misali in ka ɗauki tsaga ƙirjin manzan Allah da aka yi, mala'iku suka wanke ƙirjin, suka wanke zuciyarsa, suka mayar. Ai ba lokacin malamai suka ce manzan Allah lokaci na yaro, ko an yi ne sau uku. Annabi Musa kuma sai da ya faɗa, ya roƙi Allah, ko gashi nan cikin suratu Daha, Yake cewa rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yalwata min kirjina ko wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min lamurana, wa halil uqdatan min lisani, ka warware kullin da yake kan harshe na. Amma manzo Allah ba me Allah ya ce? Alam nasharaha laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Allah ya ce ya gaya masa cewar shi sha'aninsa an buɗa masa kirjinsa. Kaga ba shi ya nema ba, girma ne da daraja a gurin Allah da manzon Allah yake da shi na girma da karamci da mu'jiza da daraja da kima da kasantuwar babu kamar sa a gurin Allah. Sannan sai ka ɗauki abin da yake wayi cikin sha'anin abin da yake na Alƙur'ani, shi ma kaga ai duk Allah ya ƙalubalanci Yahudawa lokacin da suke garin Madina, ba ma su ba, su da ɗan sauƙi-sauƙi tun da dama su ba yaransu ba ne Larabci, musamman mushirkan Maka Larabawa. Allah ya ƙalubalance su ya ce idan sun isa, tunda suna cewa wai manzon Allah Alƙur'anin nan ƙirƙira'i ƙarya ce kawai iraira kayansa, ko kuma kawai shaci faɗa ne, ko kuma kawai wani ne yake zuwa yake bashi. Sai Allah ya ce to idan sun ce wani ne yake bashi, ai za su iya kawowa ko, tunda Larabci ya haɗa wani ne yake bashi yake faɗe, ko kuma sun ce bokanci ne, cikin su ai akwai bokaye. To fa a tubi suratin min mislihi, su zo da kwatankwacin sura mai misalin irin Alƙur'ani. A ce kamar misalin mafi ƙarancin sura a Ƙur'ani kamar wacce? Kamar a ce wal asr, ko ka ce inna a'tainaka al-kawsar, ko ka ce idza ja'a rasulullahi wal fath. To su zo da kwatankwacin wannan, su zo da kwatankwacin wannan kadai su kirkira, ba za su iya ba. Sai Allah ma ya ƙara kunyata su, ya ƙara faɗaɗa sha'anin manzon Allah. Shine ake buɗe malamai suka ce daga cikin asbabun nuzuli na idan ka kalli kalmomin nan na cikin Qur'ani da malamai suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, malaman tafsiri kenan. Idan aka ce alif lam mim ko alif lam mim ra ko ha mim tanzil ko duk abin da yake wayaka, malamai suka ce Allah ya daɗa ƙalubalantar su don a raina hankalinsu su san cewar larabcin ma su ƙananun ƙwari ne a cikin sha'anin larabcin. Sai aka zo da kalmomin da yaransu ne, in sun isa su zo da kwatankwaci. Gashi an ce alif lamu mimun, to su zo da irinta mai ma'anar da za ta ba da ma'ana da za a fahimta. Sai dai wanda ya taɓa kwatankwacin ƙarya ko shine Musailamatul Kazzabi, ya ce shi ma Allah ya aiko shi ma annabi, sai ce shi ma an saukan masa da sura. Shi ne yake cewa an saukan mai da sura wal fili fili fila menene da menene yake shanta ƙaryarsa shi ba. Sai ya zo ya je kewaya ya faɗa abu ya ce ai shi ma an masa wahayi. To shi kuma ta yadda Allah ya kama shi, da yake su kuma Larabawan yaran su ne, suna jin an ce ruwal fili fili fila, me balaga a ciki? Ya ce giwa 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 waki me ma'ana haka, me fa'ida? To sai Larabawan su ce kai wannan makarecin ya cika makareci, Usailamatul Kazzabi. Sai su tattare su watse daga barinsa, sai waɗanda Allah ya halakar daga cikinsu. To wannan magana kenan a cikin sha'anin mu'jiza da abubuwan da suke na ƙarfafar annabawa, tunda su Yahudawan da mushrikan su suke cewa annabawa in gaskiya ne mu gani a ƙasa. Ana biki a gidan sukare ko ana biki a gidan su menene Hausar yake cewa mu gani a ƙasa. To shine yake cewa sai Allah madaukakin sarki ya kalubalance su da zumma cewar idan har daga ciki ba, kamar misali yadda Banu Isra'ila suke wa Annabi Musa lokacin da Annabi Musa ya ɗebe su suka tafi ila miqat, gurin da Allah yake munajati da Annabi Musa, Annabi Musa yake gani da Allah. Da suka je, ai da suka gama jin zancen Allah tsaf, sai suka ce idan gaskiya ne arinallah jaharatan, mu ga Allah da idanuwanmu. Bayan sun gama maganin Allah ba, sai suka ce to idan gaskiya ne mu ga Allah jaharatan, mu gan shi kiri da muzu, sai mu yadda gaskiya kake faɗa kai annabi. To sai tsawa ta kama su, da tsawa ta kama su duk sai suka faɗi suka suma magashiya. Sai Annabi Musa hankalin sai tashi, ya ce ya Allah, waɗannan fa su ne ma masu ɗan hankali hankali a ciki, Sauran ma ba za su iya ba su zo ma su ce wai ina munajati da kai ba. Allah ka tashe su. To sai Allah ya tashe su, shikenan. Wata rana kuma sai Annabi Musa da ya ƙara komawa ga mutanensa, ya ce musu ku zo, Allah ya ce mu zo mu je a yaƙi. Sai suka ce kai Annabi Musa, idan za ka je ka bar tsaya mu, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka tafi kai da ubangijin naka ku je ku yaƙi, mu muna nan ba inda za mu, ba za mu je yaƙin ba. To wannan duk daga cikin sha'anonin abin da yake wayi a kafirai da sauransu. Ko kuma su ce su ba za su yi imani ba sai sun tashi da safe su ga takarda a hannunsu ana umartar su wannan takarda ce daga Allah, ana cewa su yi imani, sannan sai su yi. Idan ko ba haka ba, ba za a yi imanin ba. To ayoyi dai Allah ya karfafi annabawansa da mu'jiza kala-kala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam yake cewa wa annahum ballagu anillahi ta'ala ko balagu anillahi ta'ala risalati. Hakika sun isar daga saƙon Ubangiji dukkanin abin da ya ce su isar. Wa bayyanu lil mutakallifina ma amarahumullahu bihi. Wa bayyanu, sun bayyana lil mukallafina duk abin da ya zama an kallafa, ma amarahum, abin da ya umarce su, ma amarahumullahu bihi, abin da Allah ya umarce su da shi. Wa annahu yajibu ihtiramahum, kuma ya wajaba mu girmama sha'anin annabawa gaba ɗaya. Wa alla yufarriqa baina ahadin minhum, da kuma kada mu taɓa rarrabewa mu ce mun yi imani da wannan annabi ba mu imani da wannan ba. Wannan sai Yahudawa su ne suke yin aiki da wannan. Su suka dinga yin imani da annabawa, wasu daga ciki su ce ba za su yi imani da wasu ba, su ma nasara sai suka yi haka. Amma mu kuma al'ummar manzon Allah da muka zo gaba ɗaya sai muka ce mun yi imani da su. Gashi nan amana rasulu ko bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, har izuwa ƙarshe. Babu rarrabe tsakanin wani annabi mu ce wannan ba za mu imani da wani ba, sai dai fifikun da yake tsakaninsu. Tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Tilkar rusul wancananka faddalna ba'dhum ala ba'd, min fifita sashin su a bisa sashi. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda ya zance da Allah, Annabi Musa kenan ko, wa kallama Allah Musa ta kalima. To kaga idan Allah ya faɗa haka, to kaga labudda cewar manzon Allah shine shugaban su, shine fi su fifiko. Duk da akwai hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ma'aikin Allah yake cewa kada ku fifita ni ala Yunusu bin, kada ku fifita ni akan Yunusu, Yunusu dan Matuni, kada ku fifita ni akan sa, duk kada wanda ya ce na fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya faɗa haka. To kaga idan ka ɗauki ɗayan hadisin kuma wanda manzo Allah yake wa kansa kirari yake cewa ana sayyidu da Adam wala fakar, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya ba da alfahari. Kaga wancan hadisin ba za su ci karo ba, ba kuma wannan da ifi ba ne, duka ingantattu ne ta fuskar ɗauka a fifita, kamar yadda nasara suka ɗauki annabi Isa suka ce ɗan Allah ne, wasu kuma suka ce Allah ne. To ta wannan fuskar ake nufi. Amma ta fuskar girmamawa ne da abin da Allah ya yi, kai ma ka sani ba sai an faɗa ma ba. Cikamakinsu shine shugaban mu sai na Rasulullahi, kuma shine shugabansu, jagoransu, jagabansu. Mala yake cewa wal imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, huwa tasdiqu bi yawmil qiyamati, shine gazgata ranar alqiyama, wa mashtamala alaihi min i'adatin ba'da al mauti, da kuma duk abin da yake waye abin da wato zai gudana bayan mutuwa, wan nashari, da abin da zai wanzu, wa sharri, da abin da yake na wato da sharri, wal hisabi, da yin hisabi, wal mizani, da wato ainihin abun au da za a auna ayyukan bayi, idan kai na gari ka gani, idan kai na sharri ka gani. Allah ka samu aikata kyakkyawa. Mala ya ce wa siradi, da abin da yake na siradi, wal jannatu, da aljanna, wan nar, da kuma wuta.
Wa annahuma daru sawabihi, wannan sun kasance gidaje ne, wato wa sawabihi, waɗanda suke gida ne na sakamakonsa na lada, wa iqabihi, da kuma uqubarsa. Lil musinina, waɗanda suke masu kyautatawa za su samu lada, wal musayyi'ina, waɗanda suke masu zunubi za su samu wato uqubar Allah. Allah ka tsare. Ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, mimma sahabihin naqalu, daga abin da yake abubuwan da aka nakalto ingantattu. Wal imanu bil qadari, mala ya ce da imani da sha'anin kaddara, huwa tasdiqu bima taqaddama dhikruhu, shine gasgata yin ban gaskiya akan abin da ya gudana ɗin nan ya gabata. Wa hasiluhu ma dalla alayhi qawluhu, wa hasiluhu yana zuwa ma dalla alayhi cikin abin da aka yi nuni da shi ɗin nan, qawluhu cikin faɗin nan nasa subhanahu wata'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum, Allah shine ya halice ku, ma ta'malun, da abin da kuke aikatawa. A za mu kwana a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah ka haɗa mu aladan. Allah ka yafe mana kusakuranmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka zaunan mana da ƙasar mu lafiya. Zaɓe da yake tahowa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari masu tausayin talakawa, masu kishin al'umma. Ya Allah, dukkanin wani wanda yake da sa hannu cikin tashin hankali da bala'i a ƙasar nan, ko zaluntar al'ummar manzon Allah, ko kuma cizguna musu, ya Allah ka cizguna masa. Allah ka wulaƙanta kowane ne yake da sa hannu cikin cutar da al'ummar musulmi. Ya Allah ya Ubangiji, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka wulaƙanta su, ka daidaita su, ya zul jalali wal ikrami. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaba mana shugabanni na gari, Allah ka zaba mana shugabanni na gari. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية طرفة عين ولا خل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka ji kan magabatan mu, gafarta musu, iyayenmu, malaman mu, ilmu wal qur'an matanan wa tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke cewa mu musu addu'a, ya Allah muna gabatar da bukatun kowa na alkhairi, Allah ka biya masa, ba dan mu ba dan halin mu ba ya Allah. Ya Allah ka yayi mana abin da yake damun mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.